Soyayya akwai daɗi, rashin kuɗi babu dai daɗi. Ina ga bari haka in bi nan wuraren, ƙila zan ga su Sani. Ina ga kamar ma su ne can nake hange, bari in ƙarasa can wurin su kawai. Ƙila zan ji wasu sabon labari. Haba, wannan rayuwa ai rashin kuɗi bai ba gaskiya gaba ɗaya kwata-kwata. Ni yau na rasa je da kai duk abin da ci ji ba daɗi ga ma a ta nan ya to. Ni ma haka. Ina haka na zo a daidai, na kamar wani abu suke ci. Na zo a daidai, Allah sa nama ne wasu suke ci. Salamu alaikum, ya kuke? Lafiya lau wallahi, ya garin, ya jin da 2 days ka ɓoye wallahi. Ya mutum naka me yake ci ne? Kai dai ka zago mace kawai. Ka san ai ban area ne ko in ta samu ai tare ake ci kowa ne. Yau garin ya aka ne kawai ba ma daɗi wallahi, sai a hankali wallahi. Komi ya ma yi wahala. Wai ka san tun daga can na jiyo kamshin gyaɗan nan kau. Allah sa ko in samu su mama ka wannan wurin. Saboda ina so in tattauna kan labarin abubuwan nan. Salamu alaikum, baba, ya aka ne a gari?
Amma alaikum assalam. Barka da zuwa.
Ashe kusan na nan
kwana biyu.
Ashe kana nan.
Kwana biyu mun daɗe ba mu a garin.
garin ku Idan ka san ba zai ci ba, amma ga nan sai cika baki kawai yake yi.
Gane gayu, mu ci gaba da gashi kawai. Kun san
Kai gayu, ci kasan ne inda sabo mun saba kawai. Gayu, ku tashi mu, ni na ƙara gaba kawai sai kun taho.
Wai kai ya haka ma wuce?
To a yau ku ta zama nan waya da ni na ƙara gaba kawai, zan je gida ne in yi wanka. To ƙwari na gani ma wuce zan haka ne.
Wai kai ya
Ana nufin har za ka ma wuce kawai shikenan, ba wani abun nan.
Ai lafiya launi kawai baba, bari in ɗan wuce.
To gaida gida, kaji yau ka samun gida akwai labari sosai yau.
Kai, gaskiya ƙasar nan da akwai gyara wallahi.
Ta wajen gidanku na biyo can. Daga nan na biyo ta wajen gidan Malam Habu, kuma ka san maganar kuɗin nan da ƙyal na samu ₦10,000. Kai ka san abubuwa. Ko da ya bani su ta ba da gudu ma na anshe su. Yau wa zai bar kuɗi yanzu a wannan lokacin? A ba kai yanzu kai ka san kuɗi yanzu ai sun yi wahala wallahi, kuma kai na san kai kanka sani.
To wai kai tun da ka samu kuɗin nan saurin me kake yi? Ka san me zan faɗa maka? Ni wancan nake da mili 1,000. Aliyu 2,000.
Da gaske kake wai?
Eh, na ma kamata mai ƙarya ne. Ni yanzu kuma mallakin take ban da shi ko ɗaya. Kuma baka san abin da zai faru ba. Za a kore makaranta.
Za a kore makaranta?
Kuma ma kuma za mu qualifying ma gaba ɗaya duka.
Wai da gaske kake? Kyau. To kai da ina tunanin ba za mu biya kuɗin jarabawa ba gaba ɗaya.
To a shirya.
Yau sati na uku ke ban je makarantar nan ba, ka diba ka gani. To kwata-kwata da ni ta idan na gama makarantar nan, Allah sa muka anshi takardun mu, wallahi in samu in je in samu sana'a ringa yin tsira mutuncin kaina.
To an soke sunan mu gaba ɗaya.
Da gaske? Gaskiya to mu gyara dan kada mu bi babu ba makarantar ba kuɗin. Ka gani kuma dole ka Najeriya na yanzu dole sai kana da ilimi. Kasuwanci ma da kake ganin shi dole sai kana da ilimi wallahi. Ka gani? Ka ga ilimi na da amfani ba sosai.
Kwanakin baya wani soja ya taɓa sa na gwale-gwale. Kai an ci mutunci na.
Ranar nan na ga amfanin ilimi sosai in ga. Kai yanzu dai ka gane, bari in je in samu fo masa mu gyaro ta can wuraren, daga nan sai in wuce wajen Faransa. Sai an jima, sai an jima abokina. Yanzu haka kai ma dai ka taso mu je, ka san dai magana ce ta kuɗi. Yanzu ƙasar nan kawai in kana da kuɗi komai za ka yi. Yawwa, to ina ga wannan kodin mu anan zan yi shi. Allah dai ya sa kada wani ya zo, dan ka san mutanen nan namu yanzu sun zo su yan aci banza ne. Bismillahir rahmanir rahim. Kai, a wani kamshi kamshi nake ji yana tashi. Gaskiya abin nan zai yi daɗi na. Kai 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 kai, wai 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 wai. Yawwa, gaskiya abin akwai daɗi. Akwai babu wanda ya taho, bari in gani. Kaga ɗan banzan nan gashi nan ya taho, uban a ci banza. Wai a da wannan gayan ma kai wallahi ni ba za ka gani sauri in ɓoye kada su zo kawai. Ai babu wanda zai ci shi kan matasi. Ai ni na da in ci na wani, amma ban yadda wani ya zo ya ci nawa ba. Kaf wannan lokacin ai kawai wayan ka fishe ka. Yawwa, wash, yawwa, a a a a a.
Salamu alaikum, ashe kana nan?
Amma alaikum assalam, ya ka ƙara so kenan. Ya garin?
Gari lafiya lau wallahi.
To ai haka ake so wallahi, eh wallahi.
Wa na ga sai susa kai kake.
Lafiya lau wallahi, to ai ka san mu wallahi ta ƙi zama wallahi kwata kwata. Yau ni jina nake kan na wadda sai hankali. Ah. Washi Allah kai.
Ca tsohon mai kuɗi, ashe duk ƙananan, ashe ƙananan wurin Alhaji. Ca abokina aka ne, ca alhajin Allah mai kuɗin ƙauye ya aka yi kai ya baka je can ɗin boli ba.
Lafiya lau, duk muna nan ma da ruwa da wallahi kaina ne nake dan ji ma na dan yi wallahi.
Amma na ga hada zuwa ma kake yi ko? Anya anya ko mutum nan naka yana da gaskiya ko?
Ai ko da gaskiya ta kau.
Na rantse na Allah ba cikin hayyacinsa, ko dai tajin kwalfayan ne.
Ka can koko wallahi kamar ka sani, ai washi Allah. Wallahi kamar ka san abin da ke faruwa kenan. Washi Allah kaina. Yau kaina ba fa masa cin hanci bai ansa wallahi, har gida na same shi.
Ai wallahi kaɗan ka bashi.
To baka san wani abu ba, ₦400 na bashi.
Ƙwarau ba, ₦400 mi za ta yi mai? Ko kai nawa ka bashi? ₦5,000 na ɗauko na bashi kawai, na ga ya samun ko eya ne kawai. Na taho na ya gama Faransa ba ₦20,000 kawai. Yau mu zare na mawayo. Ka nuna kawaye kawai abokina. Ko ya gani? Na lura in kana da kuɗi ƙasan nan kawai ka fafa bura uba ka yadda kake so kawai, kowaye ma ka zagaye wallahi ka yi wadda ka ga dama. Sai ta to ni luciya za ni lokacin cako yayi. Eh, ka sa ni go dole kan namu ne dole. Ni ma baran ƙara sato sai an jima kawai abokina. Yawa ka huta lahiya.
Wai Allah na kai kai kai, wai Allah kai na ɗau zahi kan batasi kai. Da ban yi haka ba wallahi da na san sun cinye abin nan gaba ɗaya tas. Bari mu ga babu wanda ya taho. Kai Allah sa wannan tsohon mayan ba nan yau ba. Yawwa koma yadda kike. Yawwa haka kaga yayi kawai. Allah sa ka da ya taho. Yawwa. Ko kuma bari in sauri in cinye kada wani ya zo. Dan na san in duk wanda ya zo nan hidai mu ci tare. Kuma gaskiya mu rowaci ne.
Yawwa mu ci mu biyu.
In gama yan ɓoye-ɓoyen nawa sannan ka ce dole sai dai mu ci tare, wallahi ba yiwuwa, ƙarya ne wallahi, kai ɗin mi. To ai ka gane yanzu dai gyara dai mu ci kawai, ai nawa naka ne, ka gane mun zama tare. Yawwa mu ci mu ci kawai. Kuma ka san muna maja ko. To yan uwa, a nan za mu dakata da wannan shiri. Ni ne naku Amar Mustapha wanda aka fi sani da Ate Shirin CRC Local Government. Ni ne wanda ake kira da Oga Ate. Ga masu sha'awar kallon wasannin mu za su iya garzawa YouTube, Instagram da Facebook da dai sauransu, ko kuma wajen masu kwamfutoci da waɗanda ke kusa da ku domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na bar ku lafiya 'yan uwa na Musa, ina alfahari da ku, ina kuma matuƙar jin daɗi da kuke sha'awar kallon wasanninmu. Na bar ku lafiya 'yan uwa. Da masu ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta a wannan lambar waya da kuka gani a rubuce. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.